Da likita zai ce ka je kai baccin awa 8, to ya danganta da shekarunka. Wanda shekarunsa suka yawa ba zai iya baccin awa 8 ba. Bayan da za a yi ka shekara 70 ko 80 ko 90 ka yi iya baccin awa 8, ba zai yiwu ba. Da haka ba za ka samu wannan ba, sai dai ka yi abin da ya sauwaka gwargwadon damarka. Idan tsoho yana son ya bacci mai nauyi, to sai ya yi aiki mai yawa. To in yi aiki mai yawa ya jigata, to zai yi bacci mai nauyi. Amma bai aiki mai yawa ya jigata ba, to ba zai iya bacci mai nauyi ba. Jariri da ake magana awa 20 ko awa 18 ko awa kaza, duk waɗannan ya danganta da kuma lafiya da kuma yanayi. Amma rashin yin bacci musiba ne. Amma rashin yin bacci kala biyu ne: akwai na ciwo, akwai na ɗabi'a. Idan ɗabi'a ta canza ko za ta canza, bacci yakan ƙi yiwuwa. To kada ka tada hankalinka. Idan ba ka da larura za ta hana ka shan zuma, maimakon ka je ka sha Lexatol ka dinga shansa ba ji ba gani har ya zame maka ciwo, to ka sha zuma cokali 2 ko ka sha zuma cokali 3. In ka yi bacci, ƙwaƙwalwarka za ta yi sanyi. In ma baka yi bacci ba amma ka sha zuma cokali 2 ko 3, ƙwaƙwalwarka za ta yi sanyi ko da baka yi bacci ba. Amma idan ka sha Lexatol, ƙila kai bacci, ƙila ba za ka yi ba, kuma za a kai lokacin da ma ka sha ba zai maka amfani ba. Ko kuma ka zo ka sha irin magungunan da ake bayarwa na yin bacci, su suna da ɗan ƙaramin lokaci da suke iya yiwuwa, daga baya kuma su daina aiki, kuma a sake rubuta maka. Haka zai kai overdose, su taɓa maka ɗaya daga cikin gaɓoɓinka na cikin jiki ko ƙwaƙwalwarka. Idan ya zama na ciwo ne ya hana ka bacci, ko ka sha painkiller ko wani abu, ka yi haƙuri ka sha zuma cokali 2 zuwa 3, ka sha ruwa da yawa. Idan ka yi sa'a kai bacci shikenan. In ba ka yi ba, kai ta tunanin abubuwan da za ka yi, kai ta tunani, kai ta tunani. Zurfin tunani yakan taimaka wajen yin bacci. Amma kada mutum ya ga ya kasa bacci, bai je wajen likita ya duba shi bai je ya kama shaye-shayen ƙwaya, ko kuma ya ɗauka ciwo ne ta da hankalinsa. Kada ka tada hankalinka, likita ya tabbatar da matsayinka tukunna. Amma bacci ni'ima ne daga cikin ni'imomi, rashinsa kuma musiba ce, ciwo ne daga cikin cutuka. Amma idan mutum yana da ciwo irin na dementia, to galibi baccinsa yakan koma irin baccin jariri. Wani lokacin ma gaba ɗaya ya ƙi yin baccin, wani lokacin kuma ya ta yin baccin, ba shi da lokacin yin bacci, kamar yadda ba zai sanin ma yana jin yunwa ko yana jin ƙishirwa ko yana jin fitsari ko kaza ko kaza ba. To duk waɗannan abubuwa, alhamdulillah, yanzu ci gaba na ilimi yana ƙara taimakawa wajen fito da abubuwa da dama. Amma malaman musulunci tun fiye da shekara 1400 sun rubuta littattafai akan bacci da kuma yadda tsarinsa yake, har da bacci na masu mulki, yadda mai mulki baccinsa ya kamata ya kasance, da kuma yadda ya kamata hutunsa ya kasance. Da kuma lalle ne ka sani cewa daga cikin mataimaka bacci motsa jiki. Lalle ne ka sani cewa motsa jiki da shan ruwa yana daga cikin abin da yake taimakawa bacci. Amma rashin motsa jiki, motsa jiki ba sai ka je ka dinga ɗauka abu daga ƙarfi ba, wannan ba aikinka ba ne, na 'yan wrestling ne yauwa da 'yan boxing. Karambani ne ka je kana daga heavy wani kaza heavy kaza, wannan aiki ne na 'yan boxing, 'yan wrestling da 'yan ball da shauransu. Amma kai mutum, tafiya a ƙasa ita ce aikinka. Ka yi tafiya a ƙasa doguwa minti 20 har zuwa awa 1, kada ka wuce awa 1. Ko ka yi da safe, ko ka yi da yamma, ko kuma ka yi da daddare. Amma ka sani shan ruwa mai kyau yana daga cikin ni'ima da take sa ƙwaƙwalwa ta yi abin nan. Kuma ka sha ruwa da yawa yana taimaka maka, ko da baka yi bacci ba, to jikinka zai sanyi. Kuma ɗaya daga cikin abin da ake neman kana son bacci ya kyau, ɗabi'ar jikinka. In bakin da ka kwanta bai dace da kai ba, to baccinka ma ba zai maka amfani ba. Da aka shi yasa a yanzu da aka samu ci gaba bayan abin da malaman musulunci suka faɗa, masu decoration na ɗaki da fitin inda za a sa ma gadonka, ba haka kawai ake zuwa ajiye gado ba. Kawai mutum ya ɗauki gadonsa ya je ya ajiye. Ba ka ganin asibiti yadda suke ajiye gadajensu? Ba ka ake ajiye shi ba tsari ba. To kai ma gadon ɗakinka, ban ce ka je ka gyara gadonka ba don ban sai da gadonka yake ba, amma ka sani gadonka ya zama yana samun iska tana haka, cross ventilation.
Ya zama da cewar kai in zai yiwu tagar ka tana nan kamar nan da nan, gadon ka yana nan. Da haka su iska suna kaiwa suna kawowa, kai kuma kana yin numfashi ina fitarsa. Amma idan ya zama na kaje ka sa gadonka a jikin taga, ai iska za ta tafi ne, mai zafin da za ta fito waje mara kyau, ita za ka dinga shaƙa, za ka dinga cutuwa. Da haka duk waɗannan suna cikin abin da ake buƙatar mutane su koya, su tsara don su dinga samun lafiya.